Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ra'ayi na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon. Wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Rahila bata dawo hayyacinta ba sai cikin dare. Tana fahimtar a inda take, ta fasa ihu cike da takaicin wulaƙancin da Ahmad ya shuka mata. In ba koya ma dakta hankali ta yi ba, ba sunanta Rahila ba, ta furta cikin kuka. Ƙofar ta soma jijjiga amma ba alamun za a buɗe. Komawa ta ta ture jikinta tana rawar sanyi. Rana Ahmad kan ya sha tsinuwa ba adadi. Washe gari sai misalin 11 ya samu fitowa. Dan sai da ya tabbatar Zara ta warware sosai dan da zazzaɓi ta kwanta, sannan ya shirya ya fito. Ko da ya iso ofis, aikinsa ya soma idan shi ya manta ya yi ajiya a toilet. Sai da lokacin sallah azahar ya yi, ya dakata da yin komai ya nufi toilet don ɗoro alwala. Ba ƙaramin razana ya ba sanda ya ganta kwance dafe da ciki sai juyi take. Wani uban tsaki ya ja ya daka mata tsawa. "Zo ki fice kafin kakkarya ki." Jiri na ɗiban ta miƙe ta zo ta raɓa ta gefen shi ta fice. Fasa shiga ban ɗakin ya biyo bayan ta ya ce, "Ke." Jiya ta ta tsaya kusa da ita ya masa ya saka mata mari mai kyau ta tafi luhu. Bai tare ta ba har ta kai ƙasa, ta kuma bige hannunta da ta ji targaɗe jiya. Ta ƙwalla ihu. "Yi min shiru ko in baki mamaki yanzu. Rahila, don Allah ki fita rayuwata in ba so ki in illata ki ba." Ya furta hakan a hankali. Shiru ce tana kallon shi wanda hakan ya hasala shi. "Kin ji ko baki ji ba?" Ya faɗa cikin tsawa. "Na ji," ta amsa tana jifan shi da wani mugun kallo. "Yauwa, yayi kyau, zaki iya tafiya." Ya nuna mata hanyar fita idanuwansa kulle don bai son ganin ta. Ficewa ta cike da alƙawarin ɗaukan fansa a kan shi. Ko matarsa 'yar gwal ce, sai ya ɗauki fansa. Cike da takaicin abin da Rahila ta yi mishi ya koma toilet. Sai da ya wanke ta sai ɗoro alwala ya fito ya tada sallah. Don ko ya ce zai je masallaci, lokaci ya ƙure, ba zai samu jam'i ba. A nan ya idar da sallar ya kira lambar Zara. Suka sha soyayyar su, ya tambaye ta ya jikin nata, ta ce mai da sauƙi. Hirar da suka sha ta soyayya ce ta mantar da shi takaicin da Rahila ta ƙunsa mishi. Ita kuwa ko da ta isa wurin motar ta ƙyar ta iya driving. Gidan su ƙawarta Lawisa ta nufa. Kafin ta isa ta kira ta ce ta fito kan layin, ga ta nan zuwa. Tana isa kuwa ta same ta har ta iso. Gaban motar ta buɗe mata ta shiga ta mika mata key. "Kai ni gidan gyaran targaɗe mai inganci, kin ji ƙawata." "Subhanallahi, me ya same ki haka?" "Dr. Yaya Madiba ne ya min haka don wulakanci kuma ya wurga ni cikin toilet. Ya tafiyarsa, sai yanzu ya zo ya buɗe ni tare da sadakan mari wanda ya kusa mai da ni kurma. Wallahi baki ji yadda nake ji ba, kamar bana ji sosai, rabona da abinci tun abincin rana na jiya." Dariya Lawisa ta ƙyalƙyale da shi har da riƙe ciki. Amma da ta AA ɗin nan ya iya iskanci ɗan gaske. Na Allah dibi yadda ya mayar miki da fuska kamar na birin wasa. Ta kuma kwashewa da wata dariya. Cikin fushi Rahila ta kai mata duka a baki, ai kuwa ta yi sa'a bakin ya fashe. Ihun azaba ta saka tare da kiran Allah ya isa muguwa kawai. Dariya Rahila ta soma yi da fuskar ta kamar horo. Fuskar motar Lawisa ta yi a fusace tana cewa, "Muguwar banza kawai. Maganin iskancin ki kenan aidar ta Ahmad ɗin." Banza ta da ita suka iso wani gida mai ɗauke da ginin gargajiya. Bayani suka yi wa dattijuwa abin da ke tafe da su. A take ta duba su ta gano targaɗe ne. Ba jinkiri ta soma gyara mata, ai Rahila ta sha ihun azaba har da su fitsari. Don sai da maza yaran tsohuwan suka rirriƙe ta da kyau sannan aka gyara mata. Lawisa dai tana gefe rakuɓe jike da jimami. Daga gidan mai gyara famasi suka biya aka bata magani. Lawisa ta maida ita gida tare da yi wa ummanta bayanin ƙaramin hatsari ta samu, shi yasa jiya bata dawo gida ba. Ba wani ƙwaƙƙwaran bincike uwar ta amince ta yi wa Lawisa godiya.
Abinci ta nema ta ci, sannan baccin wahala ya ɗauke ta. Wai son, yaushe za ka cire matar mutane ne a ranka ka fito da wata kai aure, ko ka samu kwanciyar hankali, mu ma iyayenka mu samu. Dad, na faɗa ma tuni na cire ta a raina, kawai ban samu wacce ta kwanta min ne ba. Amma idan na samu zan sanar da kai. Ok, Allah ya taimaka to. Amin, Momi ta amsa tana mai zama gefen Dad. Murmushi ya sakar mata ta kanne mishi ido ɗaya cikin sigar ƙauna. Da sauri Zainu ya miƙe ya nufi ɗakinsa cike da jin kunya. Ƙanwarsa Ramla ce ta biyo shi tana dariya. Rankwashi ya bata ta dafe wurin. Tana turo baki ta juya ta nufi ɗakinta. Dariya sa tare da furta, "Allah ka haɗa ni da abokiyar rayuwa mai ɗabi'u irin na Zara." Bayan komawar Zainab Spain wurin mom ɗinsa, ƙarasa jinyarsa ya yi a can ya warke sarai. Ya yi ta roƙon mahaifiyarsa da ta dawo wurin Dad ɗinsa. Ta kafe ita ba za ta komo ba, ta bar Najeriya kenan har abada, tunda danginsa sun kasa yarda da ƙaddara su amshe ta tunda ta musulunta yanzu. Da ƙyar ya ciyo kanta shi da ƙanwarshi ta amince za ta dawo. Sannan ya komo kan mahaifinsa da magiya kan dama a shirye yake. Ba wani tirjiya ya amsa. Saboda dama Dad yana son ta. Ba wani kai ruwa rana aka maida aurensu, suka ci gaba da rayuwa inuwa ɗaya tare da 'ya'yansu. Zainab ya zo ɗaurin auren Zara amma bai bari idon sani ya gan shi ba. Har aka ɗaura ya bar wajen. Yana komawa gida zazzaɓi ya rufe shi. A ranar kuma yau kansa alƙawarin cire ta ran shi, ya dukufa neman zaɓin Allah. Allah kuwa ya amshi addu'arsa. Dan ya dawo daidai, baya jin komai a tare da shi game da Zara. Malam, tun da ka ce mugun abu ba zai yi tasiri a kansu ba, don suna da yawan yin azkar, to yanzu me mafita? Don wallahi sai na ɗau fansa a kansa ko kan matarsa. Sannan zan ji daɗi. Mafita ɗaya ce, ki rabu da su, inda hali ma ki fice a rayuwarsu don gudun wulakanci fiye da wanda ya taɓa yi miki kwanaki. Don haƙiƙa ƙasa ta nuna ba zai taɓa auren ki ba, domin baki taɓa burge shi ba, kuma taurarin ku ba za su taɓa haɗuwa inuwa ɗaya ba. Numfashi suka sauke a tare da Lawisa. To malam, mun gode, ga wannan a sha ruwa. Lawisa ce ta yi ƙoƙarin furta hakan tare da ajiye mishi kuɗi. Ta janyo hannun Rahila wacce ta koma kamar gumaka. Jin ba za ta taɓa yin nasara a kansa Ahmad ba. Me mafita, ƙawata? Haƙuri shine mafita. Impossible, ba zai yiwu, wallahi sai na koya mishi hankali. Ta furta cikin ƙaraji. To ni kan na gaji da gararan ba a gari kamar wayanda suke neman wani kwakwaran abu. Kalli lokaci, yanzu ƙarfe 6, kuma tun 8 muka baro gida. Sannan duk inda muka je bayanin kenan ɗaya, ba nasara. Amma ke kin nace dole sai kin ɗau fansa, alhalin ke kika kai kanki wurin shi ba tare da ya kira ki ba. To a gaskiya na gaji haka nan, ki da ni gida, in ya so sai ki ci gaba da gantalin ki ke ɗaya. Ni na gaji. Bata tanka ba ta yi wa motar ki don ba ta da ta cewa a lokacin. Amma ƙasar ranta wani ƙuduri take sakawa. A take ta saki murmushi. Ta ce, "Yes, wannan kam dole ne, ko ba a rabu za a sha wuya. Me za ki musu kuma?" Ina ruwanki, wannan tsari na ne, ki daina wani tambaya ta. Ta ce, "To shikenan, fatan nasara." Amin idan har ya kai zuciyarki. Banza ta da idan ta san ta biye mata yanzu za su raba abin kallo a kan titi. Wani katafaren mall ne. Kallonta yake yi kamar ya taɓa ganinta. Amma ya manta a wani waje ya taɓa ganinta. Wurin biyan kuɗi ta nufa cikin takun ƙasaita. 10,000 ne kuɗin ki, Hajiya. Gashi, ya miƙa mai amsar kuɗin 10,000 da aka sanar da ita su ne kuɗin kayan. Kallo ɗaya ta yi mishi ta gane shi, harara ta cilla mishi ta yi wucewarta ba tare da ta yi mishi godiya ba. Kallon mamaki ya bi bayanta da shi, da alama ita ta gane shi kenan ya ce cikin ransa. Murmushi ya ce, "Na gano wata Zara. Ya Allah ka taimaki bawanka Zainab ta so shi kamar yadda na ji santa a lokaci da ya kama ni. Ya kuma sa gidansu ba su da ra'ayin auren dangi irin gidansu Zara. Amin ya rabu sweet brother," ƙanwarsa Ramla ta ce da shi. Jiyowa ya cike da annashuwa ce, "Waya. Bar komi ki zo mu bayan ta, kada ta ɓace mana mu yi ta bulayin neman ta." Suna ganin gidan da ta shiga suka jiyo ba tare da ta lura sun biyo ta ba. Yaya, kalli wannan estate ɗin, Allah ya min kyau da tsarinsa mai burgewa ainun.
Kallon estate ɗin ne ya kawar da fuskarsa don tuno masa da wasu abubuwa da ya can baya. Sai kuma ya samu kanshi da mai yin hon a gate ɗin shiga estate ɗin. Gate man ne ya buɗe mishi, ya shiga ya parking a inda ake ajiye motoci. Ya yi shiru, ya yi dama haka, ka san masu gidan ne? Ya ce, "Sista, gidan su Zara kenan, fito mu je mu gaida Modibo sai mu wuce." Cikin sanyin jiki ta fito ta biyo bayansa, ƙasar ranta tana yaba girman gidan da tsarinsa, dan sosai kyawunsa ya tafi da imaninta. Modibo ya yi farin ciki da ganinsa, ba su jima ba suka yi mishi sallama. Ya so su shiga ko ina su gaisar da su, amma sai Zainab ya kawo mishi uzurinsa. Ya mishi alƙawarin dawowa ta musamman. Ƙawalliya, ya dai na kwana biyun nan kina cikin farin ciki da nishaɗi ko da yaushe? Ke dai bari ƙawata, tarkon da na ɗana ne ya kama kurciya. Yanzu haka ana can ana shan wahala a maimakon jin daɗi. Ban fahimce ki ba Rahila. Kawai share, na manta ke ɗin yar adawa ce da lamarin. No, ki sanar da ni dai ko da abin da zan ce a kai. Fansa na ɗauka ta hanyar tura mishi son kwanciya da matarsa sosai. Dan kullum haka yake jin sa, kuma sun fara samun saɓani. Dan gashi ya soma wasa da aikinsa, dan na samu labarin ba kullum yake zuwa asibiti ba. Subhanallah, me kika yi masa haka? Haba dan Allah, kin san dai ko kin musu hakan ba za su rabu da juna ba. Eh, na sani, amma ya ko ba rabu a sha wahala, balle na san dole ta nemi saki dan wuya. Kin ga ko bai aure ni ba, ai na raba shi da abar san shi. Haka ita ma na raba ta da masoyinta. Kin ga na jefi tsuntsu biyu kenan da dutse ɗaya. Ta karasa cikin kyalkyale dariya. Rahila, ina kake jinin Iblis ce, haba. Wannan ɗaukan alhaki har ina, wallahi tir da hali irin naki na dabbanci. Da Allah kada ki shi da soki burutsun zantukanki. Kuma Allah kika sake kira na da dabba, yanzu zan nuna miki aikin dabbobin. Wallahi duk yadda muke da ke zan iya cire imani na miƙa wa su suyi ke su yi watan darki. Afuwan, na manta, duk yadda kika yi musu daidai ne. Dan ba ni da wani alaka da su, kawai dai ina gaya miki ne ki dan gyara halinki. Kuma na manta, ashe fa ke ma fansa kike ɗauka saboda yanda ya wayar miki da fuska kwanaki. Dariya suka saka tare da kashewa suka fito zuwa cikin hotel ɗin don gabatar da sana'arsu ta watsewa. Zara duk ta bi ta rame saboda fitinar Ahmad, ba dare ba rana kullum abu ɗaya. Gashi sai wahala take sha, abin ya sa ta cikin tunani. Zaune take hawaye yana zubo mata. Tana cewa lalle Zulfawu ta yi jarumta da irin wannan wahalar. Kuma ni ba zan iya sanarwa da kowa ba domin kunya nake ji. Maganar zuci take yi, ashe har ta fito fili. Hawaye suna zubo mata. Ki yi haƙuri, sweetheart, ba a san raina ba ne, ni ma ban san yadda zan yi ba. Ya Hero, mu soma yin azumi mana kullum har na tsawon sati mu gani ko za mu rage damuwar mu. Mu nemi wani malamin mai nagarta da zai taimaka mana da addu'a akan lamarin, don wallahi na soma tsorata da lamarin. Kamo hannunta ya yi kusa da shi ya zaunar da ita. Ya ce shawararki shine mafita, kuma in Allah ya so gobe zan kai wa Baba Malam ziyara ko za mu samu mafita. Dan lalle ina ji a jikina akwai wani abu da yake faruwa. Duk da na san da ba haka nake ba, amma wannan da nake ji na daban ne. Allah ya kai mu lafiya ya sa kuma a dace. Amin. Na gode da jajircewarki. Da daddare da abin ya dame shi tashi yayi ya ɗauro alwala ya soma nafila. Domin tunda abin ya faru dama kwata-kwata wannan dabarar ba ta zo mishi ba. Abin mamaki kashi 60 a cikin 100 ya na jin kashi abin mamaki kashi 60 a cikin 100 na abin da yake ji ya ragu. Da ya tafi sujjada kuma ya taiwa Allah kirari mara adadi saboda jin daɗin matsalarsa. Da ya sujjada kuma ya riƙa yi wa Allah kirari tare da miƙa buƙatarsa domin Allah ya yaye mishi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa.
A yi saurare lafiya.